Tasha ta Taswirar Marubuta, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai tarin albarka. Masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan ne na Ni Kishiyar Uwata Ce, wanda Ummu Hairan ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya a daidai inda can ta ɗaga tana santi, faɗi take, "Wow baby, kin tara kayan ruwa. Wallahi na daɗe ban yi amfani da mace mai daɗin ki ba." Tana maganar tana ƙara shan ƙirjin Janna. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Da ƙyar suka ƙyale ta, tana ganin su suka tashi suka je suka yi wanka tare. Ita ba komai ke bata mamaki da tsoro a cikin wannan yanayi na ɗimuwa da rafkannuwar zuciya face yanda ba sa jin kunyar tsiraicin juna. Lokacin da suka fito, Hajiya Mandiya ta zo kan Janna ta kamo ta tare da cewa, "Sannu baby, na san ko iya haka aka barki kin shigo hannu, babu abin da za ki yi da shi." Bayan haka ɗin ruwa suka bata mai mugun sanyi, suna ɗora mata ruwan. Ba a yi minti 30 ba ta ji jikinta ya fara warwarewa a hankali kafin wani lokaci mai tsayi ta ji ƙwari, duk da ba sosai ba, amma tana jin kamar ba za ta iya kai kanta gida ba. Har zuwa lokacin ba ta daina kuka ba. Maganar duniya Suri ta yi mata ta ƙi sauraron ta, tana gama sa kayanta ta fice tana haɗa hanya. Jikinta na mata mugun ciwo. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida, ta yi fakin tana layin maye. Ta buɗe falo ta shiga, ta yi sa'a ba kowa, ta yi wuf ta faɗa ɗakinta, ta faɗa banɗaki ta haɗa ruwan zafi, ta gasa jikinta, ta shiga bayan gida, ta haɗa ruwa mai zafi ta shiga ciki ta zauna tana jin azabar. Tana tuna irin fyaɗe da cin mutuncin da mata 'yan uwanta suka mata, tare da irin yanayin da ta kasance a ciki. Da sauri ta kawar da sheɗan, ta sake rushewa da kuka. Ta jima kafin ta ƙarfafa jikinta ta fito ta faɗa gado ta kwanta. Daga ita sai underskirt. Tana jin wani haushin kanta da iyayenta da suka kasa gane damuwarta. Da haka bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai 5 na yamma. Ta tashi da ƙyar da ƙarfin hali saboda baccin da ta yi. Ta buɗe wardrobe ta ɗauko doguwar riga ta saka, ta nufi kicin. Ita dama ba gwanar abinci ba ce. Shayi ta haɗa kawai ta fito ta zauna a falo tana sha. Zuciyarta na raya mata dole lokaci ya yi za ta fitar da ita a cikin rayuwarta. Kowa ya kama gabansa. Ita bata ga wani amfanin da tarayya da Suri ya haifar mata ba, duk da wata hanya ta banza Suri ke fara ɗora ta a kai. Tunaninta ya yi nisa sosai yadda ba ta jin zuwan kowa. Sai ji ta yi an rungume ta ta bayan kujera, an yi mata kiss a dokin wuyanta tare da furta, "Evening tsokar dad." Hawayen da ta yi ta faɗa da shi ya tsaya da ƙyar, shi ne ya sake ƙwace mata. Ta yi saurin ƙasa da kanta, ba ta yi aune ba, ya ɗaga ta cak ya yi sama da ita. Tana ƙoƙarin zillewa ta kasa, bai dire ta ko'ina ba sai saman gadonsa. Ya zaunar da ita, shi ma ya zauna tare da zuba mata ido. Yana jin kukanta na taɓa masa zuciya ya ce, "Wai me kuma kike wa kuka? Akan maganar nan ta shekaran jiya? Ko me so ki yi shiru in dai akan ta ne. Na ba da umarnin a kawo miki motar da kike so, shi kenan." Da a baya ne murna za ta yi ta rungume shi, maimakon hakan sai ta ji ta ƙara rushewa da kuka. Ya shiga damuwa da tashin hankali, ya fara rarrashinta, yana shafa bayanta yana bubbugawa da alamun rarrashinta yake, ya ce, "Ba na son wannan damuwar, faɗa min meye damuwarki a duniya." Sake rushewa da kuka ta yi, cikin kuka ta ce, "A aure dad, ka aurar da ni don Allah, kada rayuwata ta wulaƙanta." Maimakon ta ji amsa sai ta ji saukar hannunsa cikin rigarta, ya ɗora shi saman ƙirjinta. Ta janye a firgice sai ta ga ya ɗaura fuska ya miƙe, ya rufe ɗaki da key, ya dawo ya fara rage kayan jikinsa. Ta rintse idonta tare da cewa, "Me haka dad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Kwantowa ya yi jikinta yana zare boxers ɗinsa ya ce, "Haba babyn Dad, kin ga fa yadda ta miƙe, please mu yi wasa kin ji?" Duk wata gaɓa ta jikin Janna rawa take yi. Ta ture shi da sauri, ta duro a gadon tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Murjana. Me zan gani haka? Dad, me kake nufi?" Tsawa ya daka mata yana miƙewa a gadon ya ce, "Ki cire kayanki na ce, ai ke ba sabon hannu ba ce a iskanci. Idan kin ƙi kuma zan baki mamaki. Na san ni dama ba kya tsoro na kamar uwarki. To zan tura mata wannan ta ga abin da kuke yi." Yana gama faɗin haka ya miƙe da abarsa a miƙe ya buɗe system ɗinsa ya fara lalubo. Bai daɗe ba ya yi murmushi ya ce, "Na sani Janna, na san kin gane inda na dosa. Tun ba yanzu ba, amma kin yi biris da ni. Kin maida ni ɗan iska. Na ƙyale ki saboda neman hujja. Abin mamaki, jiya sai ga ki dumu-dumu kuna lesbian ki da ƙawarki. Kalla Janna, kalli." Ya ƙarasa maganar yana yi mata tsawa mai shiga jiki. Ta ɗago da azama, kalamansa na dukanta. Ta zuba wa system ɗin ido, gata da Suri dumu-dumu suna lashe-lashensu. Duk da idanun Janna a rufe yake. Abinda ya bata mamaki taya Suri take yi, amma hawaye take yi. Tafi-tafi har lokacin da ya shigo ya saita Suri da bindiga. Da lokacin da ta suma, da lokacin da ya nufo ta tana murza axe ɗinta da hannunta. Daga nan sai ta ga duk komai ya ɗauke. Murmushi ya yi ya miƙe ya ce, "Shi ne saboda ke 'yar iskar ƙarya ce zan neme ki ki ƙi, to meye daɗin da kike ji a jikin mace 'yar uwarki da ba zan iya baki ba?" Ɗaga masa hannu ta yi cikin kukan fitar hayyaci ta ce, "Don Allah ka yarda da ni Dad. Ba hali." Ɗaga hannu ya yi ya ce, "Babu wannan a tsarina, kawai ga mafarki nan ki bani haɗin kai, ko kuma na yi ta ƙarfi kuma na tona miki asiri a gurin mahaifiyarki ta san abin da kike yi. Idan kin ƙi kuma na janye duk wani tallafi a kanki kuma." Sai ya yi shiru, ita kam banda girgiza kai babu abin da take yi. Bai kula lamarinta ba. Ya fincike ta ya jefa ta gado. Ya bi ta ya danne suka riƙa dambe tana kuka tana yi masa magiyar ya duba matsayinta a gurinsa, kada ya lalata mata rayuwa. Duk wata magiya tata ta kasa tasiri, amma ya ƙi duk abin da za ta yi ta yi, amma ya ƙi sauraron ta. Sai da haƙarsa ta cimma ruwa, ya saki ajiyar zuciya lokacin da ita ma ta saki cikin rashin hayyaci. Ƙudurinsa ya ci gaba da yi sai da ya tabbatar da ya yi mata illa yanda yake so, sannan ya ƙyale ta. Yana mai jin daɗin yanayin yau, burinsa ya cika, ya samu abin da yake so. Kash masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duk da daɗin bai ƙare ba. A nan za mu dasa aya, sai kuma a shiri na gaba idan Jalla mai kowa mai komi ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban wannan littafi mai suna Ni Kishiyar Uwata Ce na marubuciyar nan Ummu Hairan, wanda kuma zai ci gaba da zuwa muku a wannan tasha ta Taswirar Marubuta a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na dare. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.